ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 11 ga watan Ramadan bayan shekarar hijira 1444, yau 2 ga watan 4 watan April shekarar 2023. Yau da ikon Allah za mu tashi a cikin aya ta 77 zuwa ta 80. Malam zai karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يشترون بعهد الله، إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة، أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم، ولا ينظر إليهم يوم القيامة، يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم، يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب، لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكمة والنبوة، والحكم والنبوة ثم يقول للناس، ثم يقول للناس كونوا عبادا لي، كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون، بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن يتخذوا الملائكة ولا يأمركم أن تتخذوا، أن تتخذوا الملائكة والنبيين، والنبيين أربابا.
ولا يأمركم
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Malam Allah saka da alkhairi. Wannan ayo da malam ya karanta mana sun ratsa mu, Allah ka sa mu aiki da su bayan mun fahimce su. Bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da amsa ga waɗanda suke so wato su ɓoye gaskiya, su ɗauki alƙawari ba za su bayar ba. Bala man Aufa bi ahdi wattaqa, duk wanda wato bar wannan magana, duk wanda ya cika alƙawarin da yawa Allah. Su ne Yahudawa, a cikin littafinsu akwai bayani game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lalle ku ba da bayani, ku ba da siffofinsa, Dan al'umma ta san wane ne shi, ta imani da shi. To haka wanda ya cika wannan alkawari, sannan wattaqa, to hakika ya cika abin da ake so. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake tabbatar da irin wannan cika alkawari. To akwai wanda kuma su alkawarin da suka yi sayar da shi suke, sai su trade by barter, sai su business. To ba a san mutum ya business da abin da yake na hakika, da abin da yake na addini, da abin da yake amana ce mutum ya ɗauka a wajen Allah. Sai Allah ya ce, innal ladhina, tabbaci hakika wa'anda yashtaruna bi ahdillahi thamanan qalila, yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim, wato suke sayar da alƙawarin da suka yi wa Allah da rantsarantsan da suka yi, thamanan qalila, wani ɗan kuɗi ɗan kaɗan za a ba su, sai su rantsuwa akan ƙarya. Kuɗi ɗan kaɗan za a ba su, sai su ruguza alƙawarin da suka yi. Ula'ika, wancananka masu wannan hali, la khalaqa lahum fil akhirah, ay la hadda lahum wala nasib, ba su da rabo, ba su da ladan komai ranar gobe kiyama. Wala yukallimuhumullah, Allah ba zai musu magana ba, maganar da samu ludufi su samu rahama. Wala yanzuru ilaihim, ba zai duba zuwa gare su ba kallo irin na rahama. Yawmal qiyama, ranar gobe kiyama. Aka sake kawo maganar alkiyama don a tabbatar da wannan magana. Sannan wala yuzakkihim, ay la yutahhiruhum, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, sannan da azaba matsananciya mai raɗaɗi, Allah ke shi. Anan malamai suka ce innal ladina, kaga wa'annan mutane wa'anda suke sayar da irin wannan ayyuka, dan kuɗi kalilan za a bayar, ko mota ko gida ko babur, ya sayar da abin da ke gaskiya ne. To suna wannan ne dan cutar kansu, kuma a gan suna cutar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba sa so abu annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ba sa bayyana siffofinsa a cikin Attaura ko Linjila. To hakika wannan sun fada cikin halaka duniya da lahira. Sannan su dinga amfani da rantse-rantse, ai wallahi babu shi a cikin Attaura, babu shi a cikin Linjila. To irin wannan halaka ce yasa aka ce ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da gida, ba su da mazauni, ba wanda zai kula su ranar gobe kiyama. Irin wannan batutuwa za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da irin wannan kalmomi, la yanzuru ilai. Idan aka ce Allah ba zai duba ba zuwa ga mutum, mutum sai ya gwammace ma ya ce ya laita ne kuntu turaba, da ma a ce na kasance ƙasa. Allah bai kalle ka ba, to ina rayuwarka, ina kake? Babu kai kwata-kwata, an shafe tarihinka, an yi erasing ɗinsa, an yi eradicated ɗin nasalarka da tarihinka da existence ɗinka, kamar baka nan gaba ki ɗaya. Idan ma Allah baka rahama kana numfashi, rahama ce Allah ga rahama. To insha za mu ga hadisai da dama sun fassara wannan aya, kamar hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa. Qala haddathana Affan, da isnadinsa zuwa Abi Dharr, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun la yukallimuhum Allah, mutane guda uku Allah ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah, ba zai duba zuwa gare su ba ranar gobe kiyama, wato ba zai kalle su ba. Ka san ko a duniya ne ka zo wajen mutumin da yake da daraja, yake da kima, yana ganin kowa, ka yi biris ya juya maka fuska, ba za ka ji daɗi ba, hankalinka zai tashi. So dan wajensa ka zo ko dan shi ka zo, kuma so kake kalle ka ko ya maka magana, ya juya maka baya. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. At-tazkiya, Allah ya tsarkake mutum, shiga aljanna kenan, da samun falala. To Allah duk ba zai musu wani abun guda uku. Walahum azabun alim, sada azaba mai radadi. Wace qultu, sai nace ya Rasulullah, man hum, ya manzon Allah, su waye wa'annan masu wannan halayya na tashin hankali? Yace khasiru wa khabu, duk mai wannan hali ya yi hasara, tar da shi, tar da wannan hali, wannan hali ya munana. Irin wannan siffofi sun muna, sun lalace. Mutum ina zai sa kansa? Ko bacci mutum ba zai iya ba, kai numfashi ka sa ruwa a bakinka ba ka iya ba. Allah ba zai maka magana ba, ba zai kalle ka ba, ba zai tsarkake ka ba, kuma ka je wajensa, ko ba inda za ka je in ba wajen nasa ba. Yasa muke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke, gare shi za mu koma. To an zo an koma din kuma kai baka nan.
Kamar da ake empower nan ne, empower 20,000, kaga duk an ruɗe malam, a cike fom, a cike fom, a cike fom, a cike fom, sai suna ya fito kaga ba sunanka, sai ga ido ya ja. Ɗan 20,000 ɗin idan sai ya ja. Ko a yi jarabawa, wanda ya ci sunansa ya fito, wanda bai ci ba ba zai ga sunansa ba, kaga ido ya raina fata. To wannan a duniya kenan. Kai inda mutum zai samu babban wani mukami a duniya, a saka sunaye babu sunansa, hankalinsa tashi zai. To me zaka ce in kuma ranar gobe kiyama ne? Duk dabarunka, duk wayanka, duk inda kake ganin zaka samu ka sarara, abin ya kare. Ba a duniya ba ne kake miƙe kafa, kake cin zarafin jama'a, kake yadda kaga dama, kake wulaƙanta al'umma, ka ɗauki hakkin wani ka danne, kana ganin mutuwa ba yanzu ba. To sai aka ce duniyar ma ta ƙare, an zo inda babu duniya, babu rayuwar duniya, hisabi za'i, baka da matserata, baka da masulkaka, baka da maguda sai a wajen Allah. Shi ce ba zai kalle ka ba, ba zai maka magana ba. Wani sahabi ce, ya Rasulullah, man hum, suwaye su? Khabu wa khasiru, khasiru wa khabu. Qala, yake cewa wa aada sallallahu alaihi wasallam, ya maimaita sa uku saboda girman wannan al'amari. Thalathatun, mutane guda uku, la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Yace suwa ya Rasulullah? Yace thalathatun la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Yace suwa ya Rasulullah? Yace thalathatun. Dan ya haddace ya gaya mana haka wannan, ko da bacci kake ka farka, in kana ka shingide ka tashi, in kana tsaye zauna ka daidaita, hankalinka baya nan ka kunne ta yi kana ciki ko ina ciki ba mu sani ba. To haka mutum yana ciki, kar ka canza fuskarka, ba wanda ya sani sai Allah. Kai mutum ya je ya gyara. Idan aka faɗe ka ka ɓata rai, sai mu kalle ka, ka ce da kai kenan. Kawai kada ka canza fuska, ka nemi Allah ya yafe maka, ka daina wannan halaye. Kala ya ce al-musbil, wanda yake sa tufafi yake jan ƙasa. A wata ruwaya al-musbil izarahu, izar shine zani. Shine wasu malamai wanda ba sa son wannan al'amari sai suka ce ai izar aka ce ba sirwal ba. To ban da rashin fiqhu, idan mutum ya sa zani, zani ba na mata ba, irin zanin mutanen Yaman, Indonesia nan, mutanen Sudan suna sa zani, Malaysia. To zanin sai ya dinga jan ƙasa. Na farko zai ja mai ƙazanta, za ka jawo shara, sannan yana sa girman kai, khuyala. Sau da arziki ne za ka sa tufafin da ya ma yawa da wadata. Yanzu saboda ba wadatar sai aka kirkiro wata dabara. Da yadi 5 ne yake mutum dogon riga da wando, yanzu aka ce yadi nawa? Uku, wai double double. Duk su saurayi mana su mammatse jikinsa, riga ta kwanta a jikinka, duk wayo ake maka. Ai maka wani wando pencil ya mammatse ka, kana numfashi da kyar, kai kana munna ka sami yadi 3. Da yadi 5 za ka sa mallam, kai binjime mai riga, binjime mai wando, kana wadaƙa iska, cross ventilation, iska tana shiga ciki tana fita. Yanzu samarin ɗinkin da suke kenan. To mutumin da zai sa tufafi ya ja ƙasa, wadata ce, khuyala, girman kai. Allah ba zai masa magana ba, Allah ba zai duba zuwa gare shi ranar gobe kiyama, Allah ba zai tsarkake shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi, almusbil. To da ya kasance za ka sa zani ya ja ƙasa, kuma za ka sa wando ya yi irin wannan aikin, hukuncinsa ɗaya. Sawa'un za ka ce annabi bai cika sa wando ba, ko babu wando a lokacinsa, kuma me za ka faɗa ka faɗa, hukuncin wando da izar zanin hukuncinsa ɗaya. To lallai mutum ya sa tufafi kada ya wuce idan sawu, shine sunna, kada ya wuce idan sawunka. Sannan almunfiqu sil'atahu bil half al kadhiba. Na biyu, mutumin da yake ciyar da, wato yake yin business, yake sayar da kayayyakinsa amma da rantsuwa ta ƙarya. Wallahi alazim, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan kaza na saya, kuma wallahi ba haka ba ne. Ya haɗo maka rantsuwa mai gigita mutum mal, kuma a ƙarya, kuma ya sayar maka. Kaga wannan ya taɓa suwa 'yan kasuwanninmu.
Ya kai alhaji ɗan kasuwa, a kul kana rantsa-rantsi akan ƙarya dan ka mori mutum, dan ka cuce shi. To dan kai wannan, mutum ya faɗa cikin halaka. So da ka cuci jama'a shine akulu amwalin nasi bil batil, cin dukiyar mutane a bisa ƙarya da cuta. Kuma su da dama ta haka suke cin abinci. Ya zo gina gidaje, ya sai motoci, ya ɗinka tufafi, kuma ya zo ya nemi yakka kuma ka bashi, ka danka masa yakka gidan da ake cin haramiya. Sabi aya wanda aka ce da su daga haramiya, kuma su masu ɗauki wannan dabarar su auro 'ya'yan wasu guda huɗu, su haifi 'ya'ya 40, 50 masu cin haramiya. Idan an zo addu'a ranar Juma'a, su za su ce amin, Allah ba zai amsa ba. To duk su ne suke cewa amin. Shi ne babban haɗarin. Sallam ya ambaci mutum, thumma zakala rajula ash'ath aghbara, mabirkicin gashi, ƙura-ƙura, yutilu safara, yana tsawaita tafiya. Wa yaqulu ya rab ya rab, yana ce ya Allah ya Allah ya Allah. Wato saboda tsananin addu'a, ya rab ya rab, saboda kankan da kai, tawalu'i yake da kaskantar da kansa, baya buƙatar yin wanka ma, baya buƙatar ya samu gunda ya zauna ya huta ya ci abinci mai daɗi, a'a, kawai ya koma ga Allah. Kallafa hukuncin da aka yi masa fa, wanda ta yi babu laifinsa a ciki ya shafi shi. Masa ce wa mat'amuhu haram, abincin da ya ci haram ne. Wa mashrabu haram, abin shansa inda ya shawo haram ne. Wa malbasu haram, tufafinsa haram ne. Wa ghudhiya fil haram, an ciyar da shi ya taso cikin haramiya. Fa anna yustajabu lahu, taqa Allah zai amsa masa. To wannan hukunci ɗora shi akan duk inda ake irin wannan. Yasa za ga ana addu'a Allah baya amsa. Yasa ita addu'a tana da adab, ladabbai. Kana so Allah ya amsa maka addu'a, to ka bi matakin amsa addu'a. Yasa sai mutum ya tayi ya tayi ya ce ka shi kaman ba a jinsa, ana jinka, wai kaman ba a jinsa. To lallai mutum ya kyautata alaka da Ubangiji, ya kyautata yadda zai addu'a. Duk hakkin wani kamar muddin ka ce shi babu gaskiya kamar, kuma kada ka ci abin da yake haram ala ilm wa basira da diraya. Muddin kana cin haram, Allah bai amsa addu'a. Ba ganin mutum na zuwa hajji da umara yana shige shige, yana canza abubuwa, kaya yana zuwa, business yana booming, wallahi duk istidraji ne, istidraji ne. Allah ke barin mutum yake shiga daurin talala, Allah ke mutum. Kuma wannan daurin talala ɗin hadari ne da ya mutum ya fito. Eh, Allah kare mu. Na uku daga cikin wanda Allah ba zai musu magana ba shine almannan, mai yawo da annamimanci, annamimin mutum mai kai gulma, ya je tashi gutsuru tsoma, ya je bata wanci, ya ce wance ai ba ta da kirki, wane ai ba mutumin arziki ba ne, bar ganinsa haka. Ya ɗauki abin da gaskiya da ƙarya ya ɗora, ya yi abin kwalliya, ya masa ado, mutum in ya ji kuma ya gazgata. Mutumin nan bawan Allah zai wuce a ce ai gashi nan. Bayan shari'a ta nuna mana irin wannan mutane kada ji maganar su. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Shin ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa bacin ya mutu? Da rai ya aka kare balta mutum ya mutu. Sai to fakarihtumu, ku ki kada annamimanci. Dace annamimanci akwai wanda yake hada husuma, sai ya kai labari, ya kawo abin da ya so ya kama da labarin wani ya faɗa, kuma wani a gaya masa wani ya ce ƙwarai ko zai aikata. Ka haɗa su husuma, sai kuma gefe ya tsuguna yana kallo yana dariya, ce da kyau na haɗa su, na haɗa su. Haka wane ne shi? Iblis. Na haɗa su, baya so a zauna lafiya. To muddin kana da wannan abokin, ba cewa aka yi ka gudu ka bashi ba. In ka bashi zai faɗa wuta, kuma zai shaƙe kara na gobe kiyama, ya ce wani ya ga ina abin da ke ba daidai ba, ya tafi ya banni. Yi masa nasiha, amma ka guji aikin da yake yi. In ya zo kama bakinka kana magana ka ganshi isit kan mala'ika ya sauka, kada ji in ɗinka balanta ya ce ga yadda kake numfashi ma. Allah kiyaye. Ya zo a cikin wata ruwaya wanda har ila yau Imam Ahmad ya rawaito da irin wannan lafazi: man halafa ala yaminin huwa fiha fajir. Duk wanda ya rantsuwa A bisa rantsuwan nan shi fajiri ne, wato kadhib, makarici. Wannan ana samu a kotuna, ina fata alsa a daina samu a yanzu. Akwai wanda suke ever ready in court, suna nan suna jira. Ka zo da kes, me kake so? Shaida kake so a maka? Ba labarin abin, shi ya san me zai je. Ya je kawai ya yi rantsuwa da Alƙur'ani. Babu kyau rantsuwa da Alƙur'ani. An san cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Man halafa bi ghairi Allah, duk wanda ya rantsuwa da wani ba Allah ba, faqad kafara aw ashraka, ya kafirce ko ya shirka. Kace ka rantse da Allah, amma tasiri zai yi tasiri. Ka rantse da Qur'ani, Allah ya sa ka lalace. Ka rantsuwa ba daidai ba kuma a bisa ƙarya, sai Allah ya sa mutum ya lalace. To ba ruwanka da irin wannan, kada ka fada cikin wannan musiba. Yaqtati'a biha mala imri'in muslim, dan ya kwato kuɗin wani mutum. Yadda ake magana fili, wannan misalin da na bayar nan shekarun jiya, ina jin misali ɗaya ne ɗan ƙarami. Mutum uku a fili ɗaya, ana sa mutum bakwai a fili ɗaya, a ta yi rikici, kuɗi ya dilme, an cinye. Ko mutum ya je ya rantsuwa, wallahi tallahi, wallahi al'azim, filin nan nasa ne, ko ya siya ko ya siyar, dan kawai dan ya ci dukiyar wani. Wannan za a kira shi zambo cikin aminci? Ya fi ƙarfin zambo. Wannan me za a kira shi? Za ka kira shi fashi da makami? Fashi da rantsuwa sunansa, fashi da rantsuwa. Ka yi amfani da rantsuwa don ku ƙwace dukiyarsa. Kawai makami ne babu. Saboda shari'ar musulunci ta bayyana mana ka'ida, albayyanatu alal mudda'i, mai da'awa, wannan fili na ne, kawo bayyana, kawo hujja, ka kawo takarda da agreement, an biya kuɗi, ga shaidu, kawo. Wal yaminu alama ankara, rantsuwa mutumin da ya ce shi wallahi filin nan ba sai da shi ba, ba nasa ba ne, wallahi na wani, sai ka rantse, za ka rantse da Allah filin naka ne ba nasa ba ne, ya ce zai rantse, sai a bar shi. To duk mutumin da ya sami kes irin wannan, filin nan naka ne, ko abin hawan nan naka ne, ko wani al'amarin naka ne, kake da gaskiya, baka da hujjar da zaka bayar. Shi ko mutumin da ya amfani da rantsuwa don ya ci wannan al'amari, ya ci, ba zai masa albarka ba. Ko da ya mutumin nan ya samu shiga aljanna saboda wannan hadisi, la yukallimuhu Allah, Allah bai masa magana ba, Allah ba zai duba zuwa gare shi ba ranar gobe kiyama, Allah ba zai tsarkake shi ba. Abubuwa huɗu ga azaba mai raɗaɗi zai samu ranar gobe kiyama. Kaga an tabbatar cewa dan jahannama ne, Allah kiyashe mu. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi irin wannan shi ma, hadisi mai lamba 7446. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 108. Imam Ahmad shi ma ya rawaito a cikin Muslim ɗinsa. قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة. Wannan isnadi ne mai kyau, kuma shine isnadin Bukhari ta wata hanya. قال ya ce قال sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah, mutane uku Allah ba zai musu magana ranar gobe kiyama, wala yanzuru ilaihim, ba zai duba zuwa gare su ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba matsananciya mai raɗi. Rajulun, wani mutum, mana ibn sabili, ya hana ɗan tafarki fadla ma'in indahu. Wannan mugunta ce. Mutum ne bako ne daga Katsina ko da Kaduna, ya zo wucewa, ya samu ɗan gari, ɗan garin yana da ruwa. To fadla aka ce, me fadla? Ragowa, ka sha ka gama, ko ka yi wanki ka bar ragowa, ko ka yi alwala ka bar ragowa. Ragowar ɗan tafarkin nan matafi yake so ka ɗan taimaka masa da ruwan kana shi. Wannan ka ce yana da imani, yana tausayi, ka ce musulmi na hakika. To da wannan mutumin da yake buƙatar ruwan nan, matafiyin nan zai iya halaka. Halaka bi ma'ana almaut, zai iya mutuwa. To lalle mutum ya taimaka da abin da yake da shi ga mutumin da yake mabukaci a bisa wannan. Idan mutum ya ƙi, hakika ya faɗa cikin abin da ba su. Na biyu, wa rajulun halafa ala sil'atin ba'da al-usr, ya'ni kadhiban. Mutumin da yayi rantsuwa Rantsuwa ta ƙarya akan abin sayarwa. Haka wannan yana da ma'ana guda biyu. Akan ma'ana guda biyu, imma kai ƙarya, wannan yanzu ake sai da yadi, sai a je yadi asalinsa, siffarsa da sunansa ɗan Germany ne ko ɗan Ingila ko ɗan Swiss, sai a je a yi madadinsa a sa sunan wani kamfani mai tsada a ƙasar Turai, bacin ba daga nan yake ba. Haka wani tun ba a yi rantsuwa ba ma an yi zambo, a ta buga mata yadda sallah mana. Daidai yake da wanda ya so ya kawo irin su abin shan nan ɗan tsami wata shekara, ina jin shekara ɗaya kenan ko biyu, ya expiring, ya lalace. Allah ya sa aka farga aka gane ya lalace, an kawo shi jibgi garin nan, za a baza mutane da azumi su sha su mutu. To wannan ka ce ma fashi da me yake yi? Shi fashi da rayuka yake, rayukan mutane ke so cire, ko masu kuɗinmu ko musulminmu. Wannan hukunci in ka ɗauke shi za ka iya buga shi a ko'ina, har da mutanen da suke so ƙwaya, su kawo ƙwaya su ba 'ya'yan musulmi su lalace, sun ɓata musu rayuwa, sun ɓata musu future, ba su saka ɗinsu ba sa sake zama masu hankula, ba za su riƙe wani abu na al'umma mai daraja ba, saboda ba hankali, ba nutsuwa, ba tunani, kullum abu gaske cikin maye. Ya faɗa ciki, ya haɗa da malamin da ɗalibi zai ba cin hanci ya bashi maki, in bai ba da kuɗin nan ba ba zai ci ba. Ya haɗa da alƙalin da sai kana hidima kwandon zabi, yanzu akwai su ma kwandon zabin, kazan zabin masu sun mutu, zo an cinye su, an cinye su. Ba kajin gidan, ba kajin wannan ya sunansa batura, komai tsada mana. Yayin da 1000 ka ji za ka so kaza, sai ganta kamar yadda tabara, sai a goma ce baka saya ba, ka riƙe 1000 ka, saboda ta soke maka haƙori, ta soke maka da shi duka shi da gangan dan a ci kuɗi kuma ba zai albarka ba. Kuma duk kuɗin da za a ci na haramiya ba ka taɓa zama mai kuɗin duniya ba. To haka wannan in ka ɗora wannan bayani, kai amfani da abin da yake rigar gaskiya a rigar ƙarya don ka samu manfa'a ta duniya, benefit na duniya, to mutum ya faɗa cikin wannan hukunci. Allah ya shi. Sannan na uku a wannan hadisi, wa rajulun baya imaman, mutumin da ya mubaya'a ga liman. Kamar yanzu da Allah ba mu sabon gwamna a wannan gari, Abba Gida Gida, Allah ya riko da hannunsa, ya sa tabbatar da adalci da gaskiya a wannan ƙasa. Duk wata musiba ta take cikin wannan mulki Allah cire masa. Mu kuma Allah ba mu ikon biyayya a cikin gaskiya. To sai kai masa mubaya'a ala sami wa ta'a, na ji na biyayya, amma kayi ne dan a baka advisor, haka ne ai, ko a baka commissioner, ko a baka wani mukami babba da mota da direba malam da ɗan sanda a gaba, ana kecere ni, an shigo gari da ko a ina kake oho, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, yadda 'yan siyasa suke. Wai mutum ba zai azumi ba, azumin yunwa a siyasa ba za ka yi ba, kai fi sabilillah azumi na addini ka samu lada. Sai mutum ya shiga redo sai ya cire bai'an nan ya fara zagi. Yayi mubaya'an nan baya imaman, yayi wannan limamin nasa mubaya'a dan ya samu wannan alkhairi. Fa in a'tahu, idan ya bashi, waffa lahu, sai cika masa bai'arsa. Wa in lam yu'tihi lam yuwaffi lahu, in ya hana shi wani abu a cikin mulkin nan ko wani alheri da za a bashi, sai yanzu daidai yake da zaɓe shi ma. Kana so mu zaɓe ka, kawo taliya, kawo makaroni, kawo atamba. In ka ba mu zaɓe ka, in baka bar ba mu zaɓe ka, gidansa ɗaya. Gwara ma a baka baka zaɓa ba, akan ka tsaya sai an baka za ka zaɓa, in ba a baka baka zaɓa ba, duk gidansa ɗaya. Gwara a baka ka ki karɓa baka zaɓa ba, ko a baka ɗin ka zaɓi wanda kake so, amma ka samu ra'ayin in ya baka zaka baka da ra'ayi kenan. Dan wannan abin shi zai juya zuciyarka, dan wannan taliyar. Kai mun ga 'yan China maciya taliya, zub ɗaya zuƙawa ɗaya sun zuƙe ta gaba gida. Mu ne ba mu iya ba sai mu kakkarya, ka dinga ɗauka kana kokawa ci da kyar, su zu ɗaya sun zuƙe ta.
Dama su suka kai su. To haka irin wannan masifa ce da bala Allah ke shan. Allah ya sake ɗora game da irin wannan. Wa inna minhum la fariqan, cewa a cikin wayannan mutane Banu Isra'ila akwai wata ƙungiya wanda suke daga cikin Yahudawa a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yalwuna alsinatahum, yalwuna nan litakthir, suna yawan karkatar da wuyansu ko kuma suna yawan karkatar da harasansu. Asalin kalmar yali bi ma'ana mala yumilu, ina karkatarwa. To dan karkatar da abin nan kaga ya samu abin da yake so. Layyan bi alsinatihi, sai mutum ya karkatar da harshensa. Nan me suke yi? Yalwuna alsinatahum bil kitabi, sai su canza yadda ake faɗan kalmomi na littafin at-taura. Litahsabuhu min alkitab, sai ka ɗauka at-taura ne. Yadda wanda suke yi wanda ba su iya larabci ba, sai su bugi wanda bai san larabcin ba. Ka dan haɗo wasu kalmomi ka buga. Kamar wani mahaukaci ne, ina jin tsohon gardi ne, bai gama hadda ba sai hauka ya kama shi. To in ya zo ya ga jama'a masu karatu, shi ma sai ya fara ya ce lungulungul batu kan sakal batu ba'da ajaba lula talu. Ta lungu ta lungu ta liman. Ya ɗauka shi ne karatu, sai ya maƙe murya, ya ɗauko wani abin da ya kama da larabci wanda bai sai sai faɗa ci. Litahsabuhu min alkitab, dan ka ɗauka daga cikin littafi ne. Kamar da turawa suka yi wani littafi wani alƙur'ani ne, amma aka ɗauko ayoyin babul aka ɗaura a ciki, sai ka ɗauka mai ƙur'ani ne. Kai in baka san ƙur'ani ba sai karanta babul, an gama da kai, an cuce ka. Kuma baka da uzuri wajen Allah, wallahi baka da uzuri wajen Allah ka karanta Bible ka ɗauka ƙur'ani ne, ka ce ai baka sani ba. Littafin Allah ya ba annabinka dan ka koya ka karanta, ka ki damuwa a kansa. Litahsabuhu min alkitabi wamma huwa min alkitab, alhali ba a cikin littafi yake ba, ba a cikin attaura. Wa yaquluna huwa min indillah, dan su ƙarfafa, ai ku sani wannan batun da muka karanta min indillah, daga wajen Allah yake. Allah ce wa ma huwa min indillah, ba daga wajen Allah yake ba. Sannan ya ƙarashe bayanin halayyarsu, wa yaquluna ala Allah alkadhiba hum ya'lamun. Sai su dinga faɗin magana ta ƙarya, ƙaryan nan li aghradin duniyawiyya, dan wasu manufa na duniya. Duk wannan cuwacuwar da ake yi akan samun naira ne. Saboda harkar addini sosai akwai harkar naira a ciki. Harkar naira, mutum ya je ya haddace Qur'ani dan ya samu naira. Idan an zo sauka sai za a gaita. Mutum ya zo ta zuba karatu da huɗuba da ilimi don ya samu kuɗi. Ya buɗe ƙungiyarsa, ya gina masallacinsa don ya samu kuɗi. Duk yana cikin wani. Idan ya zo ba da ilimi sai ya dinga duba waye a masallacin. Idan abin da zai faɗa bai shafi na masallacin ba, sai faɗa kayan sayar da yake kai tsaye. Idan muddin abin da zai faɗa a masallacin akwai wani a masallacin baya so ya ji, sai wasu. Sai wasu. Irin wani bawan Allah da aka tambaye shi hukuncin smuggle. To ta bai san ma'anar smuggle din ba. Malamin Allah ya masa afu, Allah ya ji kansa, ya ba shi gidan aljanna. A ce aka ramaka Allah, me hukuncin smuggle? Ya ce smuggle haramun. To akwai wani alhaji kusa da shi, ya ce aka ramaka Allah, haramun. Ai shine irin abin nan da muke yi, muke zuwa yamma, muke dawowa, muke kawo, muke baku. Ce a halal halal. Tunda za a kawo a ba su, kace haram? Wannan a masa uzuri ta bai san ma'anar smuggle din ba. To amma matsala a ce ka san me ake nufi da smuggle, amma saboda akwai malamin da aka ba mu labari yana wa'azi, yana faɗa akan masu kuɗi masu luwaɗi. Aka ce sun taimaka an kashe shi a garin Zaria. Aka ce saboda irin wannan wa'azin yake. Suka ce ko ya kama suna ne, wallahu alam, ban sani ba. To amma ya faɗa gaskiya, ya tsage ta, aka taimaka da irin wannan kalmomin da yake yi, aka sa aka harbe shi. To amma na shi bai ji tsoron kowa ba, ya faɗa gaskiya. To abin da ke kullum ka faɗa gaskiya, bawan Allah. Komai ta fanjama fanjam, arzikinka a hannun Allah yake. Tsuntsuwa ta fita, Allah ya bata abinci.
Dabbobin nan, tumakan nan, wallahi in ba ba su harawa ba, sake suka gani su fita waje, sai dai kada a sace ne kawai. Ka san yan garin nan akwai aiki. Musamman suke zuwa da babur goyo biyu, a ɗauki akuya a sa ta tsakiya, tana ihu ɓe, an yi sama da ita. Wai ake cewa biri ne haukan kare ne ne yake na san ba sai birni ba dawowa. To amma in ba haka ba, da za ka sake su yadda muka sani a da, ya akuya take gidan jama'a take ji ba sallama, sai kawai ta samu gari ko ga samu yargo ta ci, ta dake ta ta fita, amma ta ci abinci. To dan adam ne kadai baya da wannan tawakkalin, gani yake in baya da kuɗi ya mutu. Lokacin da kuɗin ne ya zama cashless, aka nemi na dan babu, sabon babu, wani jiji yake shi kamar ya mutu. Saboda me ka mutu? Shi bai taɓa rasa kuɗi ba tun da aka haife shi sai yau. Ji yake kamar na aka haife shi ba shi da kuɗi. To mutum ya samu tawakkali. Allah ya sake ɗaura ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba. Ma kana, wato bai kamace, la yanbaghi wala yastaqim, bai dace ba ko bai zama gaskiya ba Allah ya ba da, ya ba wani mutum. Nan bashar aka ce Annabi Isa alaihi salam ake nufi. A ce a ba Annabi Isa littafi. Wani littafi ne? Shi littafin da aka masa wahayi a ciki, al-maktub, Injila ne wanda ake a rubuce. Wal hukma, malamai suka ce ya ce hikima, kuma ita ce fiqhu, fahimtar wani ilimi da asrar ɗinsa. Wan nubuwa, da annabtaka. Me ake nufi da annabtakan nan? Shine risalar da aka bashi ta bautawa Allah da ilimin sanin gaibu. So da annabi ana bashi ilimin gaibu. Me ilimin gaibu? Ba ilimin gaibu da kowa ba, ilimin gaibu da ya dace da shi da al'ummarsa. Sai a gaya masa abin nan da ba wanda ya sani a cikin mutanen nan sai shi, kuma gaibu ne gare su, amma shi an faɗa masa. Shi sa zama annabi alladhi yatanabba, yana prediction, yana ba da prophecies, yana ba da bayanin abin da zai kasance kuma ya kasance. Thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Ta kaka Annabi Isa ya ce ku zan bayina, become my slaves, kuma bayan Allah. Ya zai Allah ba Annabi Isa ya bashi littafi, ya bashi hukunci da fiqhu, ya bashi annabtaka, sannan ya ce da mutanensa Banu Isra'ila su bauta masa ba Allah ba? Sai dai ya ce musu walakin, sai dai abin da zai ce musu, kunu rabbaniyina, ku kasance ar-rabbaniyin. Mutum rabbani shine mutumin da ya taso a bisa tarbiyya ta Ubangiji. To da yawan ibadarsa da yawan ilimin sa za a ce rabbani, an hada shi da me? Ar-rabb, Ubangiji. Holy man, sai ka ce holy man. Ya ka zama holy? Saboda kana hulɗa da manganin Ubangiji. Ana zama rabbani ta hanyar karatu. Kana karatu, kana aikin shi, zaka zama rabbani. Me a kwakwalwarka? Qur'ani. Me a kwakwalwarka? Hadisan ma'aikin sallam. Tunanin me kake? Alqur'ani. Tunanin me kake? Hadisai. Amma me a kwakwalwarka? Waƙe waƙe. Me a kwakwalwarka? India. Me a kwakwalwarka? Chinese. Me a kwakwalwarka? Kuɗi. Me kake tunani? Kuɗi. Me za ka yi? Kuɗi. Indiyanci shi kenan. To irin abin da mutum yake da irin wannan za a jingina shi. Ko in mutum bai hankali ba, wanda yake mara kyau kenan, irin yadda mutum yake rayuwa haka ke karewa. Allah ya shi bisa lalle mutum ya haɗa kansa da bayan Allah, ba da ƙarya ba, ba da fankan fankan ba, irin fanke ɗin nan. A kai a hankali, ka haɗa kanka da mutanen Allah, ka sanya zuciya kana jin daɗi, kana samun istinasi da nutsuwa in ka samu mutanen Allah. Su kake so ka gani, mutanen Allah, ba mutanen banza fajirai ba, ba ma saba Allah ba. Su ne gwanayenka, su ne abin kwaikwayo. Yakta kunu rabbanina bima kuntum tu'allimuna alkitab, kuna koyo kuna koyarwa, wa bima kuntum tadrusun, kuna koyar da su a bisa wannan littafin Allah. Wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba. Sannan baya umarta ku, Annabi Isa alaihi salam ko wanda yake fage irin nasa, ko malami ko na annabi, an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaba, cha ku riki mala'iku da sauran annabawa arbaban, jam'u rabb, wato rabb, lords. A Ingila sai ce my lord, a kotu ma my lord. Wannan lafazin ba a gaya kuwa sai Allah. Ya kamata a ce kotunan mu sun daina, ba wani my lord. My lord is God, is Allah. Sannan a ce masa my lord a tashi, wane ne shi? Nan yana mutuwa shikenan, an canja shi da kujerarsa, an je an binne shi.
Ba abin da zai canza. Ashe ba Lord ba ne. Lord shine wanda in babu shi kuma ya rikici, komai ya lalace, ba za a taɓa gyarawa ba, shine Lord. Amma wanda kana kan kujerarka ta alƙalanci, chief judge, sai amma transfer, ko mala'ikan mutuwa ya maka wato executive transfer, sai lahira mal, ba kai ba dawowa har abada. Nan da sati ɗaya tuni mataimakin ka ya kujerar, kuma a duniyar da babu kai, yaushe ka zama lord? To lalle wa'annan bayan Allah ba su ba da umarni a riƙe annabawa da mala'iku arbaban ba. Ay amurukum bil kufri ba'da antum muslimun? Shin za su ba ku umarni ku amfani da kafirci bacin na kun kasance ku musulmi ne? Abadan. A gurguje, na kusan gama maganar, na ga lokaci ya fara tafiya. Daga cikin fa'idojin wannan ayo da mu karanta, abu na farko, faɗinsa la yukallimuhumullah, Allah ba zai musu magana ba. Amma an samu ayoyi da dama wanda Allah zai wa kafirai magana ran gobe kiyama. Amma li shana'ati hadha al-fi'l, saboda tsananin bacin wannan aiki da yadda ya munana ya muzanta, to Allah ba zai musu magana ba, zai kalle su. Amma kuma an samu wasu su ma shigen irin wannan ayyuka ne marasa kyau, Allah zai musu magana, kamar yadda Allah zai ga wa 'yan jahannama: qala kam labistum fil ardi adada sinin, qala labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al 'adin. Kam labistum fil ardi, shekara kuna a duniya a ban ƙasa? Kaga wannan tambaya ce da aka yi musu littawbih, don a ba su tsoro, a kwabe a gwale su. Allah ba ku lokaci, ya ba ku shekaru, ya ba ku dama a duniya ku bauta wa Allah, ba ku yi ba. Allah baka dama ka shiga aljanna, baka shiga aljanna ba. Tur ƙalubale ga mutumin da Allah ya bashi dama ya shiga aljanna ba bai shiga ba, abun kunya. Shine Allah ya ce masa kam labistum fil ardi sinin. Kaga wannan bulala ce ma an baka chance. Kan mutum ne ya samu kuɗi ya je aikin haji bai je ba, har sai da ya zama miliyan 3. Allah ya fita. Za ka mutu kuma da haƙƙi, wallahi baka cika shikan musulunci ba biyar. Allah yana baka dama, yi tsallan baɗa ke cika, ko me ka samu ka cika. Kamar da ke cewa yaksa'u fiha wala tukallimu, ku matsa can, ku ja ku can, ku nitse a cikin ba a ganin wala tukallimu, a kul kuka yi magana ba za a muku magana ba. Haka za a ga yan wuta. La taj'aru al-yawm innakum minna la tunsarun. Allah zai ga musu wannan magana. Wannan idan ka duba da Allah musu magana a nan litta'nib, me ta'nib? Ya sa musu, yana musu cewa su ne fa abin zargi fa, laifin naka ne fa wani Allah baka chance ka zo duniya baka gyara ba. Sannan littabkit shine a sakkata su, a gaya mutum kalmar da ba zai ce uffan ba. Tala matsa can, zakuɗa can, kai da aka baka rayuwa shekara 20 a duniya ka bauta Allah ba kai ba. An gwaku akwai malamai, akwai makarantun addini, ba je ka koya ba. To me zaka ce? Sai mutum ya shiru. An kafa masa hujja ke. Faɗinsa ma kana li basharin zuwa faɗinsa walakin kunu rabbaniyin. Malamai suka ce akwai mahzufat, akwai abin da aka cire ba a sanya ba, amma siyakin nassin zai baka ma'anar tabbas akwai wani abu kuma zaka iya ganewa ko da ba a faɗa ba. Wannan shine sirrin Alqur'ani. Ba kowane mutum ba ne zai magana ya cire wani abu ka gane me yake nufi. Sai mutum ya magana ka ce wani ban gane me kake nufi ba, sai ya dawo ya maka sharhi, ya ƙara kalmomin da ya cire. Amma Qur'ani sai ka ga ya faɗa maka magana ka gane, idan kuma aka ce an cire kaza aka sa, sai ga ashe haka ne kuma, amma dai an gane ɗin. Faɗinsa ma kana li basharin, ai abin da ake nufi bai kamaci wani mutum ba, ai ma yanbaghi li bashar, sai aka cire yanbaghi din, ai la yastaqimu, ba zai zama daidai ba ga mutumin da ko da Annabi Isa alaihi salam, Allah ya bashi annabtaka, ya bashi littafi, ya bashi hikima, sannan ya ce ku bauta masa. Sannan abu na biyu, faɗinsa walakin kunu rabbaniyin. Malamai suka ce wato mutumin da Allah ya bashi littafi, ya bashi hikima, Al-hukma kenan, hikima da fiqihu, wan nubuwa da annabtaka, shine zai ce walakin kunu rabbaniyin. Ba Allah zai faɗa musu ba. Idan ya kasance ba zai umarce ku ku bauta masa ba, me zai ce ku yi? Ku kasance bayan Allah, mutanen Allah, waliyan Allah, masu bautawa Allah. Ana samun daraja mai girma mutum ya kasance ya zama shine rabbani, a ce rajulun rabbani. Ta kaka idan ka je ka nemi ilimi, ilimin nan ya shige ka, ya ratsa ka, ka bayar, kai aiki da shi, ka zama cikin manya-manyan malamai, daga cikin masu hikima, daga cikin malaman fikihu, sannan kana tarbiyyantar da mutane a bisa wani ilimi, kana ba su ilimin suna sha. Ba mutum ya samu kwandon kwandon ilimi bai je ɓoye a gidansa, sai kana zuwa kana gaishe shi, kana ba shi goro sannan ya baka. Ba sa sakin ilimi. Wani malamin sai ya mutu da iliminsa, an yi hasara. Wanda dama suna mutuwa da iliminsu. Bisa lallai idan Allah ya baka ilimi ɗan kaɗan ka bayar, ka bayar. A kulkai rowa. Wani malami Sadiq Hassan Khan yake cewa a cikin littafin Fathul Bayan, ya ce a cikin wannan aya a'zamu ba'ithin liman alima ala an ya'mal. Akwai dalili babba wanda zai tunkuɗa mutumin da ya sami ilimi ya aiki. Kana so ka zama rabbani, ka yi ilimi, ka yi aiki, ka bayar. Amma muddin ka sami ilimi ba ka yi aiki ba, ko da ka ba, kai ba rabbani ba ne. In ka sami ilimi ka yi aiki ba ka bayar ba, ba ka zama rabbani ba. Kai ka sami ilimi ka yi aiki da shi, ka bayar, sai ka zama rabbani. An haɗa sunanka da sunan Ubangiji, wanda yake bin tafarki na Allah, yake yin abin da Allah yake so, abin da yake so Allah ya yarda da shi. Mutumin Allah, na Allah, akwai sunan mutum na Allah. Wannan fata ne na gari, yanzu an daina samun su. Da aka ga an haifi mutum a ce masa na Allah ko na annabi. Rayuwa ta canza kenan. Wannan babu laifi kace mutum na Allah, na annabi, fata ne na alkhairi. An canza sai ga sunaye suna fitowa. An kusa sunayen ma dan yanzu abin ya tsaya, talauci ya yawa ne. Kawai mutum sai duba wani abu sai ke tato ya faɗa. Har sunan matan Indiya ake sawa, 'yan Indiya masu bauta gumaka, masu bauta wa gunki, a sanya wa 'yan musulma. Wa labelus, me labelus? Ba ma'ana. Na ce shaura kiris mu koma gidan China a sa mutum sunansa mi, ni, kum da cum. Shi kenan. To mutum ya haɗa sunansa da tafarkin Ubangiji, alkhairi, ba dan riya ba, ba dan ka burge jama'a ba, ba dan aibe ka ba. A ci gaba da cewa wa inna min a'zamil amali, lalle daga cikin manya-manyan ayyuka, bil ilmi, da ilimi, ta'limuhu, koyar da shi, al akhlas lillahi subhanahu, wanda kai dan Allah, ka ba da ilimin nan dan Allah, ba dan ka cika aljihunka ba, ba dan ka samu shuhura ba, ba dan ka samu ɗalibai ba, ba dan a ganka a gidajen rediyo ba da TV. Na ji wasu malaman har faɗa suke, azumi ya zo ba a sa karatunsu ba, suna kun babbaki. Azumi ya zo ya mutu ya lalace, ba sa tafsirinsa a gidan TV ba. To sai me kuma? Mutane nawa aka sa tafsirinsa a gidan TV yanzu ba sa nan, sun mutu. Wani ma babu kasa ɗin nasa, wanda rago kasa ɗin nasa. Kama mutum ya abu dan Allah, ya ba da ilimin dan Allah. Sannan wa dirasatu, kaga bincike da karatu, wala muzakara da yawan karantawa na ilimi da samun fiqihu. Yace wannan aya ta nuni akan cewa ala anna al-ilma wa ta'lim, kaga ilimi da koyarwa, wa dirasa da bincike akan karatun nan, tujibu kaunal insan rabbaniyan, za ta sa mutum ya zama mai mutumin rabbani, wanda ya gina rayuwarsa akan tafarki na Ubangiji. Kawai hanya Allah ce a gabansa, ilimin addini kawai a gabansa. Wa man ishtaghala biha la li hadha al-qasd, kaga mutumin da ya shagala da wannan ilimi ba dan wannan manufa ba, faqad dha'a ilmuhu wa khaba sa'yuhu, ilimin sa ya ɓaci, ya hasara, sannan ƙoƙarin da ya zama duk shirme. Shi yasa yanzu duk mutumin da ya ilimin boko bai kyautata niyyarsa ba, ya yi hasara. Ka je koyi ilimin sciences, ilimin arts kala kala, amma da niyyar ka taimaki addinin musulunci da shi, a muddin ka koya Dan ka ci abinci, ka zama dokta, ka zama professor, dan ka samu albashi, to lallai mutum ya me faqad dha'a amalu, aikin da ya zama shirme. Sannan me wa khaba sa'yu, ƙoƙarin da ya ci burinsa bai samu ba. Saboda kana nan shekara 60 70 sai maka retire, you are retired, an maka retire, ka koma gida kana zaune, ga tsufa, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga ciwon baya, ga ciwon hannu, ga ciwon baki, da baki shekara 40 yana magana. Mutum ya zo ma tun yana kan jarida ya kasa kanta jarida. Dan kuɗin da ake biyansa na fita daga aiki ba zai amfani shi ba, ko mai kullawa lahira komai ba. To mutum kada ya wannan batan bakatanta. Duk ilimin da zaka koya a sararin sama subhana ya kasance dan Allah kai, innamal a'malu binniyat, kasance tafarkin Allah zaka ƙarfafa. Ilimin geography ka sa mutane su san irin halittar Ubangiji na sararin samaniya da ƙasa, da san girman Allah. Biology na halittar plants da animals. Chemistry and physics, calculations da formulas da ake haɗawa da chemicals ɗin da ake haɗawa, ka sani don ka san Allah subhanahu wataala yayi buwayarsa, ya saki ilimi ƴaƴan musu karanta su taimaki musulunci da musulmi da shi. Bayan da ba haka ba mutum ya yi hasara. Faɗinsa wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Annabi Isa baya umarta ku ku riƙi mala'iku. Akwai wanda suke bautawa mala'iku, angel worshippers suna nan, ƙungiya ce ta turawa suna bautawa angels. Tara minti 2 a waje. Akwai masu bautawa annabawa, annabawan Allah sai su bauta musu. Masu bauta Uzairu ga cin Yahuda, masu bauta Annabi Isa, in za su faɗi Annabi Isa, za su ci abinci, za su yi addu'a Annabi Isa, su kama hannu Annabi Isa. Shi suke roƙo, wanda za a roƙe shi bauta masa ake, wanda ake neman taimakonsa bauta masa ake, wanda ake kiran sunansa in za a faɗi ko za a shiga wani tashin hankali bauta masa ake. Amma wa ya kamata ka kira sunansa? Allah. Shi ne ya halicce ka, shi ya san bayanka da inda kake ciki da abin da zai zo nan gaba. Wannan tsautsayin da ka faɗa ciki shi ya sanya ka, ya gaya za ka yi, za ka tuno shi. Ko da ya maka nemo ma kala kala. Akwai mutumin da nan ɗinsa baya iya juya shi, wanda a jikin nan akwai wani abu mai santsi mahaɗar ƙashi da ƙashi, shi mai santsin ya bushe, inna lillahi, ya bushe ba. Yadda ka san irin kaca kaca ta keken nan babu giris, ina kuyoyi kuyoyi, ƙarfe na ko ƙarfe. Allah ya ɗauke don ya jarrabe shi. Nan ƙugu, nan kwankwason nan, shi ma akwai lokacin da ke ɗashewa, akwai da ke rasa yawo a bakinsa. Da Allah ya ba mu ba, sai kuma ka zo nan buƙata ka manta da shi, ka roƙi wani, shi ya halitta abauta wani, ya ba da ni'ima, ya ba da arziki, a gode wani. Ana agana shuraka ala shirk. Idan ana wasu shirka, Allah shine mawadaci, bai kamata a masa shirka ba, a masa tarayya. Ya fi ƙarfin a masa tarayya, amma dan adam baya ji sai ya masa. Saboda wannan bayani, wannan aya ta nuna mace lallai bautawa bai kamace a riƙe wani mala'ika da cikin mala'iku a bauta masa, bai kamata a ɗauki wani annabi daga cikin annabawa a bauta masa. So da yin wannan mutum ya faɗa cikin halaka, ya faɗa cikin abin da ba a so, ya faɗa cikin kafirci. Kuma duk musulmin da ke haɗa aikinsa da kafirci, wallahi sai da Allah yi. Kaɗan ne suke tuba, kaɗan ne suke yin nadama. Yasa mutum ko mai zai yi bauta Allah a bisa ilimi, a bisa basira. Kada ya ganganci, kada ya gaggawa, nemi ilimin sirrin abin nan. Shin daidai ne ko abin nan? Shin annabi haka rayu, haka ya ban mana, haka sabon suka rayu, haka suka ban mana? Shi da ya wuce ya tafi cikin aljanna na jiran mu. Shin ni in na bi nasa zan same shi? In na kauce masa zan same shi? Me abin alfaharin mu? Mu je mu tarar da annabi, shine fa alfaharin namu. Ka je ka tarar da shi a aljanna, ka gan shi. Shine babban masoyi na duniya banda Allah Tabaraka wa ta'ala, babban masoyinka Allah, sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da masoyi in ba su ba, ba ka da abin ƙauna in ba su ba. Bisa Allah ya ce laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula An i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Allah ya koda kowane annabi, ya aiko wata al'umma, ba wata al'umma sai ta da manzo, ta da annabi. Amma me ke cewa? Ku bauta wa Allah, ku kauce wa dagutu. Me dagutu? Kullama ubida min dunillah, duk abin da aka bauta ba Allah ba, duk wanda aka nemi taimakon sa aka kira shi ba Allah ba, ya zama dagutu. Kai, akwai mutumin da matarsa ma dagutu ce. Da safe sai ya je ya gaishe ta, kaga mijin kawai kenan. Anti, wai anti yake ta anti, kana miji kace da matarka anti, banda tashin alkiyama ma a duniya ta rubuce kenan. Anti, ina kwana? To Isa, ka taso? Hajiya, me za a yi? Hajiya, me za a yi? Akwai aike? A je ka sai da rana ka dawo. Shikenan, an sai shi. Akwai mutumin da naira nan, naira ita ce komai, ba Allah ba. Wani mai gidansa, wani mulkinsa zai ba da komai don ya samu mulkin nan, komai zai bayar. Shi da kawai Allah fi ƙarfinsa. Amma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Wa ma arsalna min qablika min rasul, wa ma aiko kafin kai ba da wani manzo, illa nuhi ilayhi, sai masa wahayi, annahu la ilaha illa ana. Ba ni ubangiji in ba Allah ba, ko shi za a bauta. Saboda haka wannan bayan da muka karanta shine ƙarshen abin da za mu karanta a yanzu. Za mu ga ayoyin da muka karanta sun taɓo abubuwa da dama. Mutum da ke so Allah ya masa magana, Allah ya kalle shi ranar gobe kiyama, kana ya tsarkake shi, kada ya faɗa cikin wannan sifofi da aka ambata. In mutum yana ciki ya tuba daga yau ya daina. Kuna san da dama ma ba sa yi, sai da kuskure. Allah kada ka sa mu faɗa cikin kuskure. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa.